Ɗaya daga cikin magoya bayan Rarara 'yar TikTok ta caccaki jarumin shirya fina-finan Hausa Rabi'u Rikadawa akan maganganun da ya yi a kan tafiyar ta Triple R, inda ta zarge shi da yin ƙarya da ƙarairayi a zantuttukansa a shirar da suka yi da gidan jarida. A wani saƙon bidiyo da ta wallafa a shafinta na TikTok, inda ta bayyana cewa Rabi'u Rikadawa ɗin ya shishshirga ƙarya a cikin shirin da suka gabatar, inda ta zargi Rabi'u Rikadawa ɗin, inda yake cewa an yi rawa a majalisa a lokacin da 'yan Triple R ɗin suka je domin su tattauna da shugabannin majalisa a kan matsalolin tsaro da suke damun Najeriya. Sai dai Rabi'u Rikadawa ya ce an bige da yin rawa a majalisar, inda ita kuma ta fito take ƙalubalantar Rabi'u Rikadawa, inda ta ce ba a nan aka yi rawa ba, kuma ma ba a ranar ne aka yi rawar ba.
Rikadawa, ba abin mamaki bane dan ka fita daga cikin ƙungiyar Triple R Kano, ka kuma biyo da mugayen sharruka da kuma ƙarairayi kala-kala. Ni na san cewa tun da ka fita daga cikin ƙungiyar Triple R Kano sai kai da na sani, ya zama dole. Kuma a ƙarƙashin wannan da na sanin da zaka yi ne shine zaka biyo ta da ƙarairayin abin da ba a yi ba ka ce an yi. Ka ce mun shiga majalisa mun raba dare muna tikar rawa. Wannan ba gaskiya bane ba. Wannan ba gaskiya bane ba, ka faɗi magana ta gaskiya ba. Babu wanda ya rawa a cikin majalisa saboda ba abin da ya kai mu kenan ba. Abin da muka je yi shine sarkin waƙa ƙasar Hausa Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara yayi magana da wasu daga cikin shugabannin Najeriya, me suke yi wa Arewa a harkar tsaro, me kuma za su yi a nan gaba. Suka gaya masa abin da suke da kuma abin da za su yi a nan gaba. Wannan abin da suka gaya masa ya sa ya ji daɗi, ya samu confidence. Washe gari shine ranar da aka yi Democracy Day. Dan haka ya tara mutanensa, aka je aka yi murnar Democracy Day. Saboda wannan albishir ɗin da suka yi masa ya sa ya yi farin ciki. Kuma wannan murnar democracy da aka yi ba a cikin majalisa aka yi ba. Rikadawa, ba a cikin majalisa aka yi ba, ka fito ka faɗi gaskiyar. Ba a cikin ɗakin majalisa aka yi wannan Democracy Day ba. Sannan cikin girmamawa ga shugabanni na ƙungiyar Triple R Kannywood, dan Allah dan girman Allah ku dinga sanin maganganun da za ku yi da 'yan jarida. Akalla Ahmad Bifa ya kamata a ce ka ƙaryata Rikadawa tun a lokacin da yake magana cewa mun tiki rawa a cikin majalisa, ka ƙaryata shi saboda ƙaryar yake yi. 'Yan jarida ta tambaye ka cewa ba laifi bane ba dan kun je majalisa kun tiki rawa bayan wasu mutane suna hannun kidnappers, ka ce masu mawaki ne, dan haka rawan ba komai bane ba. Ba mu yi rawa a cikin majalisa ba. Abin da ya kamata ka gaya ma 'yan jarida kenan. Shi hira da ɗan jarida yana da bambanci da kamar a ce hira da ɗan media. So ɗan media waya sace, data sace, in ya kafa kyamara duk ƙaryar da ya ga dama zai iya yi. Amma hira da ɗan jarida very important ne. Duk abin da ka faɗa, duk abin da suka ka gaya musu suka karɓa kuma suka sa shi, to kawai wannan abin gaske ne. Saboda suna nasa aikin yana da tsari da doka cewa duk abin da za a kawo sai ya zama sahihin labari ne. So cikin girmamawa, dan Allah ku taimake mu shugabannin mu, irin haka idan ta taso, wanda aka san yayi ƙarya, ba maganan wai a ga shekarun sun da abu ne da duniya za ta gani, wanda kawai ya ƙarya a gaya masa cewa wannan abin da ya faɗa ba gaskiya bane, ƙarya ne. Sannan mutanen Arewa, ina ƙara jaddada muku magana akan tsaro. Wa rabbul ka'aba, tsaron Najeriya yana hannunku. Duka tsaron Najeriya kun ɗauka kun tura ma gwamnati ba. Ɗazu na gama kallon wani bidiyo, kidnappers ne suka zo gona fa suka samu mutane suna aiki a cikin gona, wai suke ce musu sannunku da aiki. Ina irin sun ƙyale su ne su yi aikin su, mun ƙyale ku irin kawai ku yi aikin ku, wai sannunku da aiki. Menene suke magana tsakanin mutanen gari manoma da 'yan kidnappers ne ba suke hira. Kuma abin da zai baku mamaki shine wannan fa manoman da suke hira da 'yan kidnappers ɗin nan, wallahi duk su sun san su, su 'yan kidnappers ɗin sun san su har gidajen iyayensu, su ma kuma 'yan kidnappers ɗin sun san su. Dukkanin sun san juna. Kawai wasu ne daga ciki sai su ware kansu sun koma daji, su sun zama 'yan kidnappers, wasu kuma sai su zaman su a cikin gari, su ba 'yan kidnappers bane ba. So ina ƙara maimaitawa da cewa duk garurukan da ake da kidnappers, wallahi ƙauyukan nan duka matan da mazan duka sun sani, da yawa 'ya'yansu ne, ƙannansu ne, yayyansu ne, dukkanin sun san kansu.